Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala, wanda nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 26. Washe gari 'yan makaranta sun so su zauna wai tunda ana biki gidansu, amma aka ce su tafi har su dawo. Jamila da Umaima ma direban su ne ya ajiye kowace wajen sabgarta. Tun a ɗaki Amna ke faman yi wa Hamna magana, amma ta shiru. Yanzu fa suna fitowa ta ce mata, "Hamna, yau fa a motar ki za mu tafi don ni nawa bai da isasshen lafiya." Shiru ta mata ta wuce kawai tana sauka daga matattakala. Amna da zuciya ta yi haushi ta ji haushi ta taho da sauri ta wuce ta tana faɗin, "Kada Allah ya sa ki min magana ki ga idan ban rayu ba. Ni za ki ɗauka 'yar iska, tun daren jiya da kika shigo nake miki magana kin man shiru, aikin banza kawai." Da kallo kawai Hamna ta bi ta wacce take tafiya da ƙyar, don ko yanzu ma sai da ta sha gashin jikinta tare da magungunan da Ummi ta bata. Duk da auren babban mutum ne kuma a ƙurarren lokaci, amma hakan bai hana gidan fara ɗaukar hayaniyar jama'a ba, tunda harka ce ta masu kuɗi. Hakan ya sa yau Hajiya bata falon zaune, kowa kowa ya tafiya shi ba tare da ya gaishe ta ba. Amna na fita ɓangaren samari ta nufa ta da faɗa mishi za ta tafi. Hamna ma na fitowa a farfajiya suka haɗu da Ummi suna ta kai da kawo. Ta yi bala'in kyau cikin tsadaddan leshinta da ya dace da kalar jikinta. Tarbanta Ummi ta yi ta shafa fuskar ta wacce za ta fahimci yanayin damuwa da kuka a tare da ita. Cikin sanyin jiki yayi Ummi ta ce, "Hamna, har yanzu kina jin ciwo ne?" Idan ta ce idan ta ce a'a, ƙarya ta yi, idan ta ce eh ma ƙarya ta faɗa. Don haka kawai ta shiru tana kallon ƙasa. Wasu hawaye ne suka yi barazanar taho mata da ta dafa ta ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Hamna, insha Allahu zai bari. Yanzu ki saki fuskar ki dan Allah, ki ɗan yi fara'a, duk da na san dai an raba ki da farin cikin ki kenan har abada. Amma Hamna, ki yi haƙuri don Allah don Annabi ki yafe mana." Haka Ummi ta ƙarasa maganar da fashiya da kuka. Jin ba daɗi ya sa Hamna kallonta ita ma idan ta jajir ta ce, "Don Allah Ummi ki daina kuka ke ma. Ummi, ba ki yi mini komai ba wallahi, ba komai, zan yi murmushi kin gani." Kallonta ta yi ita ma ta yi murmushin kamar dai yanda ta yi, sannan ta ce, "Ki kula da kanki kin ji, ku je Allah ya bada sa'a." Wucewa ta ta nufi wajen motarta, sai dai ina, tana hawa ta ji wani bala'i daga ƙasanta kamar ana sukanta saboda ɗinkin da aka yi mata. Sauka ta yi kawai ta fita daga gidan ta samu a daidaita ta hau. Amna ma na shiga musallama ta yi amma shiru. Jamil da ke shirin fita ne ya amsa mata, suka gaisa kafin ta ce, "Yaya Ammar yana ciki ne?" Cikin rashin sani ya ce, "Eh to gaskiya ban sani ba, amma bari na duba miki." Kwankwasa ƙofa ya tare da, "Yaya Ammar, kana ciki kuwa?" Ammar da ya ji buga ƙofa ya taso ya buɗe don ƙoƙarin kawar da damuwar shi. Amna da ke tsaye a bayansu kawar da kanta ta yi don tun towel ɗin nan na jiya ne a jikin shi. Jiyowa Jamil ya ce, "Ga mai son ganin ka can." Kallon Amna wacce kan take kallon wani wurin. Ficewa Jamil ya yi, shi kuma ya kafe ta da ido. Jin shiru ya sa ta ɗan sunkuya ta ce, "Ina kwana ya Ammar?" Cikin wata irin murya ce, "Amna, da wata matsala ne ko makaranta za ki tafi?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh yaya Ammar, dama na zo ne na faɗa maka." Cikin matuƙar sanyin jiki ya ce, "Okay, ki je kawai, Allah ya bada sa'a, ba zan fita ba yau, da na sauke ki da kaina." Sai da ta ɗago ta kalle shi saboda mamakin yadda yake mata magana cikin taushi kamar ba shi ba. Jinjina kai ta ce, "Ba komai ya Ammar, sai an jima." Juyawa ta ta fita ita ma akan motar ta ta tafi, duk da yana da 'yar matsala, yayin da shi ma ya koma ciki. Ya sake kwantawa ya duƙufa tunani. Yana haka kiran Hajiya ya shigo wayar shi. Buguwar zuciyar shi ne ya tsananta yayin da gaban shi ya fara dukan tara tara. Me zai sa Hajiya ta kira shi bayan rabon da ya ga kiranta a wayar shi tun yana France? Shi ma idan tana son ya aiko mata da wani abu ne. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya zauna yana ci gaba da kallon lambar, sai da kiran ya yi Ya yi dab da tsinkewa kafin ya ɗauka ya ɗora a kunne ya yi shiru. Cikin yanayin rashin mutunci ta ce, "Sai ka ga dama za ka ɗaga wayar ko?" Shiru ya sake mata kafin ta ce, "TV nake buƙata ka kawo min yanzu yanzun nan, idan kuma ba haka ba wallahi sai na sa ubanka ya siyo man TV guda 10 ya zube man su a gabana." Tana gama faɗa ta kashe wayar. Limshe ido ya yi tare da sauke ajiyar zuciya. Aje wayar ya gefe ya miƙe a kasalance ta faɗa ya faɗa bayi don yin wanka. Bai wani ɗauki lokaci ba ya fito ya shirya cikin shadda kalar chocolate da ta sha ɗinki da chocolate zare haɗi da kalar ruwan madara. Ba hula a kan shi sai takalman kalar ruwan madaran da agogo, duk da dai ta fi takalman haske. Turaren shi ya ɗauka Dolby ya fesa kafin ya ɗauki wayar shi da makullin ɗaki da na mota ya fito. Kai tsaye wajen aje motocin ya nufa ya kuma bar gidan sai da ya fara sayan sabuwar TV a wajen wani ɗaya da ya sani ya bayar a kai gidan kafin ya wuce asibiti. Sun yi mamakin ganin shi da safe a asibitin don har ranar Juma'a sai ƙarfe 2 yake shigowa ofishin shi. Yana zuwa ya shiga ciki ya rufe da makulli ya zauna. Take abubuwa da suka faru jiya suka shiga dawo masa a kai cikin zuciyar shi. Ya tambayi kansa da ko a wane hali take yanzu? Ta tafi makaranta ne? Shin za ta iya jarabawar ma? Ta wani ɓangaren kuma tunanin tattaunawar shi da mahaifiyarsa yake. Ya Anti Khadija za ta yi idan ta san abin da ya faru? Da wane ido zai kalle ta ya mata bayani? Wace irin ɗauka za ta yi mishi? Wannan tunanin shine suka taya shi hira har tsawon wani lokaci yana cikin wannan tunanin. Agogon da ke jikin bangon ta sanar da shi ƙarfe 12 na rana. Daidai na rana sosai ya yi sosai ya jima yana mamakin yadda lokacin ya sauri haka. A hankali ya miƙe ya ɗauki makullan ya fito ba tare da kula kowa ba. Ya fice duk da likitocin da ke na gaishe shi da girmamawa. Yana shiga motar gida ya koma da niyyar kwantawa, amma yana shiga a wajen ajiye motocin ya samu mata zaune har da Ummi ma a cikinsu. Fitowa ya yi a raunane yana kallon ta, amma tana ɗaga kai suka kalli juna. Ta wurga masa harara tare da haɗa rai. Takowa ya fara yi da niyyar yau dai zai gaishe ta har ma ƙawayenta, amma Ummi na ganin ya nufe su ta miƙe kamar wacce aka tsikara. Ta nufi hanyar falon Hajiya. Cak ya tsaya yana kallon ta da matuƙar rauni a tare da shi. Tahowa ya yi da niyyar shiga ɓangaren su sai ya hangi Amar. Amar ya fito daga falon Hajiyan. Bai yi mamakin ganin shi ba don duk samarin suna zuwa gida don shirin zuwa masallaci. Abu ɗaya da ya sosa zuciyar shi shine ganin Ummi tare da shi tana ta faman ɓalla masa botunan rigar shi ta shadda wacce ke nuna yayi shirin zuwa masallaci da ɗaurin auren babansu. Da kanta ta karɓi macet ɗin shi ta saka mishi tare da gyara masa zaman hula. Cikin gaugawa Amar ya wuce yana faɗin, "Ummi, sai mun dawo." Hannu ta ɗaga masa tana faɗin, "A dawo lafiya shalelan Hajiya." Wani murmushi Ammar yayi da shi kanshi bai san manufa ko fassarar shi ba. Ta ba tare da juyawa ya koma motar shi zai tayar Amar ya ƙaraso ya buga gilashin motar. Saukewa yayi ba tare da ya kalle shi ba, shi kuma ya ce, "Wai har ka shirya ne?" Ɗago ido ya kalle shi take kuma ya ɗauke idon shi. A haka Amar ya sake cewa, "Ammar, Abba fa ya ce mu je da wuri masallaci kuma kai na ga yanzu ka shigo." Tsayar tayar da motar yayi yana cikin ɗaga gilashin shi ya ce, "Tunda dai ka je ai ba sai na je ba." Yana faɗa yayi baya baya ya daidaita hancin motar kan ƙofar fita ya fice. Girgiza kai Amar yayi shi ma ya shiga tashi motar ya fice. Don a hanya ya saka a ransa zai ci gaba da zama a yanda yake. Ammar ɗinsa ba zai bari wannan damuwar ta canza shi ba. Tunda dai ba za su fahimci nadamar shi ba, bare su ba shi damar neman gafarar su. To kawai zai nuna kamar babu wani abu da ya faru. Sannan ya murje idon shi ya kalli kowa kamar yadda yake kallon su a baya. Da wannan ya isa makarantar su Hamna, wanda ya samu ɗalibai na ta fitowa daga cikin makarantar. Ta cikin gilashi ya ƙurawa ƙofar ido yana jiran fitowarsu. Amna ce ta fara fitowa akan motanta tana shirin hawa titi oda yayi da ƙarfi wacce ta sa ba ita ba har wasu sai da suka juya suka kalli wajen. Tana ganin motar ƙirar Wanda baƙa wulik ta tsaya, sake juyowa ta ta dawo kusa da motar Ta kashe motar ta ta sauka, ta zo dab da shi. Sauke gilashi yayi, ya kura mata dara-daran idanun shi ta cikin farin gilashin shi wanda ke zagaye da maroon ɗin kala. Sai da ya shafa gemun shi kafin ya ce, "Ina Kankana?" Nuna masa ƙofa ta cikin taushin murya ta ce, "Tana kan hanyar fitowa." Mayar da idon shi yayi kan ƙofar ya ce, "A motar ta ta zo ita ma?" A hankali ta girgiza mishi kai alamar a'a, amma ba ta ce komai ba don ta tuna in sun yi faɗa da Hamna shi ke musu dukan tsiya ya musu sulhu. Tana kuma tsoron ya tozarta su cikin mutane akan hanya, shi yasa ta yi shiru. Shirin yayi kamar yadda ta yi ba tare da ya daina kallon ƙofar ba. Ita ma kafe ƙofar ta yi da ido har suka ga fitowar Hamnan tare da ƙawarta Farida. Ba tare da ya kalli Amna ba ya ce, "Kirata." Da sauri ta wuce don cika umarninsa. Gabanta ta sha, fuska a ɗan haɗe ta ce, "Wai ki zo in ji yaya Ammar." Ammar, wannan sunan da ta ji ne ya sa gabanta zubewa ya faɗi yayin da zuciyarta ta shiga harbawa da sauri kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Yake kiranta akan wane dalili kenan? Me zai mata kuma bayan duk abin da ya faru? Rashin sanin amsa ya sa ta kalli Amna, ita ma rai a ɓace ta ce, "Ki ce masa ba zan zo ba." Ita ma cikin hasala ta ce, "Ba za ki zo ba fa kika ce. Yaya Ammar fa na ce miki yake kiranki." A hargitse ta ce, "Eh, shi ɗin ubana ne da ba zan faɗa masa haka ba. Ke dai da kika ji za ki iya sai ki je, amma ban da ni. Me kike nufi? Hamna, kar ki faɗa mini maganar banza mana. Daga 'yar ƙaramar magana ni ɗin na ji zan iya, kuma zan tabbatar miki da haka. Zan kuma juya na faɗa masa kin ce ba za ki zo ba. Wataƙila shi ya zo da kan shi, kin ga sai ranki ya ɓaci a banza." Cikin rashin damuwa ta ce, "Eh, ki je ki faɗa masa ɗin. Ya jima bai zo ya yanka ni ba." Amna ta juyo da niyyar tafiyarta ta ga ya buɗe ƙofar ya zuro ƙafa ɗaya cike da wani taku na isa da ƙasaita kamar sarki ya fara takawa zuwa gabansu. Tsayawa Amna ta tana kallon shi, gabanta na faɗuwa na abin da zai faru. Haka ita kanta Hamnan gabanta faɗuwa yake don ta san ƙaramin aiki shine mata akuyanci. Yana ƙarasuwa fuskar nan kamar bai san sunan wani abu dariya ba. Amna ya kalla ya tara mata Amna ya kalla ya tara mata hannu ya ce, "Makullin motanki." Hannu na rawa ta miƙa masa makullin, a zuciyarta tana faɗin, yau kuma waƙiyar har da motar za ta shafa. Wannan ƙawar ta Hamna ya bawa makullin motar ba tare da ya kalli ƙawar idonta ba ya ce, "Ki je da shi, za ta je ta ɗauko." Ita kanta Farida jiki na ɗan rawa ta karɓa yayin da ta kasa kallon fuskar shi saboda kwarjinin da ya mata da kuma tsoron al'amarin shi. Amna ya kuma kallo ya ce, "Wuce mota mu tafi." Kallon shi ta yi ta kalli motar ta kuma kalli Hamna kafin ta wuce. Tana waiwayen bayanta, sai lokacin kaɗai ya sauke idon shi a fuskar Hamna. Gani ya yi ta mishi wani haske sai idonta da zaka gane ta yi kuka. Motsa labban shi a hankali ta hanyar faɗin, "Shiga mota ke ma." Sai da ta kalli motar shin cike da tsanar shi ta ɗaga murya ta ce, "Ba zan je ba na ce, kai mugu ne, na san me za ka yi min yanzu ma idan na bi ka." Take ya lumshe idon shi tare da buɗe su a kanta cikin wani irin yanayi ya tsaida ta ɗan sai da ta ɗan tsorata. Kallon Farida ya wacce har yanzu ke tsaye bata tafi ba, yana kallon ta ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta kalli Hamnan ta ce, "Sai an jima, bestie." Da kallo bita har ta hau motar ta tuƙa ta wuce. Hamna na ganin haka ta fara takawa da nufin tarar a daidaita. Bata shirya ba ta ji ya finciko hannunta ta cikin hijabinta ya riƙe gam. Jan ta ya fara yi ya nufi motar da ita da ƙarfi. Ɗaya hannunta ta sa tana son ta ƙwaƙule hannunta, amma ina. Wata zuciya ce ta ce mata, da za ki iya ƙwatar kanki ai da kin ƙwata jiya. Riƙon da ya miki jiya shine ya sa fa kika kasa kataɓus har ya cika ƙudurinsa a kanki. Yana zuwa ya wurga ta cikin motar mazaunin baya, sai Amna da ke gaba. Mayar da ƙofar yayi da ƙarfi ya rufe kafin ya zauna mazaunin shi ya ja motar. Rufe duka ƙofofin ya fara sharara gudu kamar mahaukaci kamar mahaukaciyar ta fara bubbuga ƙofar tana jijjigawa tana faɗin, "Malam, ka buɗe min ko ba na son tafiya tare da kai ɗin ko ana dole ne. Wallahi da na haɗa hanya da kai gwara na haɗa da Na haɗa da sheɗan na ce ka buɗe mini na fita can, ku je duk inda za ku kai da ita, bai dame ni ba. Cikin ko sauraron ta bai yi ga Amna da ke jin zafin kalaman da 'yar uwanta ke jifan shi da su, ita ma ta ƙi kula ta. Sai da ta fara saka kafar ta setin kujerar da yake tana ta turo shi da ƙarfin tsiya duk da a zaune yake. Amma jijjigar da take masa ta sa har sai da sitiyarin ya yi ƙoƙarin suɓuce masa. Banza ya mata sai da ya har da ya dabe kan sai da ya ɗare kan titin filin jirgi wurin kamar jeji, ya taka wani mahaukacin birki har Amna da ke zaune daidai sai da tayo gaba kaɗan ya rage kanta ya bugu a motar. Da ƙarfi ya buɗe murfin, ya buɗe ƙofar da Hamna ke zaune tana ta hargagi. Ya buɗe mata, amma tana ganin ya tsaya ya fito ta shiru ta kama bakinta. Yana buɗe ya caci mota da hannu ɗaya ya fisgo ta, ta fito kamar kaza. Manna ta yi a jikin motar ya matse ta sosai. Cikin ɓacin rai da ɗaga murya ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce? Ni ne zaki raina? Ni tsaronki ne? Saboda kawai abin da ya faru zaki nemi ki raina ni? To baki isa ba, kin ji? Na faɗa miki." Wurga ta ya sake yi cikin motar yana faɗin, "Banza kawai." Yanda ya haɗa ta cikin jikin motar ta ji zafi sosai daga kasanta wanda har yanzu ke mata zogi. Wata ƙaramar ƙara ta saki amma bai kula ba, sai Amna da ta juya tana kallon ta. Kafin ta mata magana ta ji ya figi motar da wani sabon gudu ya ɗauki hanya. Hamna kam da ke jin azaba sosai don ko a daidaita da ta shigo cikin dubara ta zaman. Kasa zaune ta da kyau sai dogala ƙugunta da take tana ɗan cije leɓe tana dafe cikinta. Babu wanda ya sake magana a mota har suka ga ya ɗauki doguwar hanyar Madarumfa, saboda kuma dogon titin nan ya samu yana ta raraka ba ji ba gani da kuma gudun tsiya. Amma Amna dai na son ta yi magana amma tana jin tsoro. Hamna da abin duniya ya dame ta ne cikin zubo da kwalla ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Don Allah ni ka sauke ni a nan na koma gida ko a kafa ne, bana jin daɗin zaman nan fa gaba ɗaya." Amna ce ta juyo ta kalle ta ta ce, "Baki da lafiya ne?" Cike da tausayin kanta tana zubo da kwalla ta ce, "Bana da lafiya kuma shi ma ya sani." Wani irin faɗuwa gaban shi da sauri ya kalle ta ta madubi, amma sam bata kalle shi ba sai cije baki da ya ga tana yi. Ƙala bai ce ba, ya ci gaba da tuƙin shi suna haka. Hamna ta ce, "Ni fa ba wani nake ji ba." Da ƙarfi ya juyo ya kalle ta lokaci ɗaya kuma ya kalli gaban shi da ba alamar wasa ya sake cewa, "Wallahi fitsari nake ji." Sai da ta yi tafiyar minti 2 kafin ya samu wuri ya faka motar. Aje jakarta ta fito ta duba da kyau ta samu wuri, matsawa ta yi nesa da su za ta tsugunna ta ji ya buɗe murfin motar ya fito da sauri. Ta miƙe tana kallon shi cike da raini. Gurin ya je yana dube-dube kamar yana neman wani abu mai daraja da ya rasa, fuska a ɗaɗe ya kalle ta ya ce, "Ki haƙura da fitsarin nan ki koma mota." Sheƙeƙe ta kalle shi ta ce, "Ban gane ba, a matse nake fa." Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce ki koma mota, ba za ki fitsari a nan ba, ke ba don ma baki san ciwon kanki ba. Hannan kin ga wurin da za ki iya tsugunnawa da abin da ya fi komai muhimmanci a tare da ke, ba kya tunanin abin da zai faru da ke." Sai da ta harare shi sama da ƙasa ta ja tsaki ta wuce tana faɗin, "To me ya rage min yanzu? Ko ka manta jiya ka fatattaka shi?" Ba wai abin da ta faɗa ba ne ya tsaya mishi a rai kamar tsakin da ta masa da harara. Sai ya ji ya gamsu da mace na iya raina namiji an har ta gan shi tsirara. Wata zuciya ta ce mishi, "Amma ai kai bata ganka ba, wace idan ta ke rufe tana kokawa da kai tana kuka, amma kuma duk da haka lokacin da ta ji baka da niyyar barinta, ai ta buɗe ido ta kalli ƙwayar idonka ta ce, 'Don Allah ya yi Ammar, ya isa haka, na tuba, ba zan sake maka rashin kunya ba, don Allah ka ƙyale ni haka.'
Na gaji wallahi, kamar zan mutu. A hankali ya lumshe idon shi saboda a daidai lokacin ita ma ido ta rufe ruf, hawaye na mata zarya a fuska. Wata irin shashsheka ce take saukewa mai barazanar tafiya da numfashinta. Gaba ɗaya jikinta ya saki kamar wacce babu laka a tare da ita. Buɗe ido ya ga dukkaninsu shi suke kallo cikin mutuwar jiki. Ya zo ya shiga, suka ci gaba da tafiya. Zuwa yanzu kam dukkansu sun fahimci wajen mahaifiyarsu ne zai kai su. Sai dai me za su je yi haka zuwan bazata shine ba su sani ba. Cikin mintin da bai gaza 30 ba suka isa garin har ƙofar gidan. Amna ce ta fara fitowa ta nufi cikin gidan. Hamna ma fitowa ta yi cikin taku da ƙyar ta nufi cikin gidan, inda ya bi ta da kallo sai da ya ga shigar su kaɗai ya tuƙa motar zuwa masallacin Juma'a da ke garin. Da gudu Amna ta ƙarasa shiga da kiran sunan mama. Mamanmu tana zaune kan kujerar ƙarfe tana girki a ƙaramin gas ɗin da ta ji muryanta. Miƙewa ta yi da murna ita ma ta ɗan fito daga cikin rumfar zanar da ta yi shamaki a wurin. Suna ganin juna Amna ta rungume ta sosai tana farin ciki, ita ma rungume ta tana faɗin, "Autata, ke ce haka ba zata, ke ce haka ba zata, ke da wa?" Ɗagowa ta ta juyo bayanta da tsantsar farin ciki ta ce, "Tare da Hamna da yaya Ammar, shine ya kawo mu." Murmushi ta yi ta kama hancinta ta ce, "Ki ce da ke da angon naki ko? Ja'ira kawai, ai na san komai. Umman ku ta faɗa mini a waya." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.